Shaikhul Islam rahimahullahu ta'ala cikin littafinsa na Al-Akhbar al-Ilmiyya min al-Ikhtiyarat al-Fiqhiyya a shafi na 460 yana cewa dukkan wani wanda ya ajiye azumi da gangan ko ya sha azumi da ganganci, dukkan azumin da ya a duniya da niyyan ya rama, in dai wannan azumin Ramadan din ya sha, to ko azumi nawa a duniya ba zai iya rama shi ba. Ko azumi nawa mutum ya, in dai da ganganci ne, don daman abin da ake kafara shine wanda ya mu'amalan aure da gangan a Ramadana, amma ba wanda ya karya ba. Babu nassi ingantacce, malamai suka ce, da ya ce wanda ya karya da ganganci ma ya kafara, bare ka yi wannan kafaran da kake magana matsala ce ijtihadiyya. Amma abin da ya tabbata shine ko azumi nawa za ka yi a rayuwa ba zai iya maye gurbin wanda ya karya azumi da ganganci ba. Kuma wanda yake bayyana mana tambayar da ya cewa lalle har yanzu muna da matsala mai girma a addininmu da mu'amalarmu. Wallahi abin daga cikin abin da ke bani tsoro a arewa a yanzu shine basirar mutanenmu da hangen nesa da sanin ya kamata da kuma tunani mai zurfi akan al'amura yayi matuƙar karanci. Al'amarin da ke bukatan simple tunani, mafiya yawan mutanen arewa, sai wanda Allah ya kare, mafiya yawan mutanenmu duk kankanta abu kana iya yaudararsu. In labari ne ba su iya tantance shi. Mutum ba zai iya duba ma abin da ya tabbata ko bai tabbata ba. In decision ne ingantacce baya iya yi. Tunanin da matashi dan shekara 15 zai shekara 30, 40 da suka wuce, yanzu mai shekara 50 ma ba zai iya yin sa ba, ko shekara 45 ko 40. Wannan akwai lalacewa. Al'umma tana karuwa, adadin tana karuwa, quality yana raguwa. In ba quality ba, don Allah yanzu wannan matsalar ma ta kai mutum ya samu kokwanto a zuciyarsa akan naira 500,000 ka riƙa tunanin ka ajiye azumi na bautar Allah. Kaga wannan yake ƙara bayyana mana tunanin wasu daga cikinmu cewa dabarar mutum ke bashi arziki, ba bin Allah ke bayarwa ba. Hadisi da ke ba da tsoro kuma yake kwantar da hankalin mai imani akan neman halal shine hadisin manzon Allah da yake cikin Sahih na Ibnu Majah, hadisi na 2144. Fiyayyen halitta yana cewa: "Inna ruhal qudusi nafatha fi rau'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, wa la yahmilannakum istibda'u rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyati Allah, fa inna ma inda Allahi la yunalu illa bi ta'atihi." Manzon tsira sallallahu ke cewa rai ba za ta mutu ba, dan adam ba zai mutu ba sai ya cika arzikinsa da ajalinsa. Tun lokacin da Allah ya turo mala'ika ya hura ran ɗan adam, rai ba za ta mutu ba sai ajalinta da arzikinta ya cika. Duk abin da Allah ya sa arzikinka ne, ba za ka bar duniya ba ka bar ƙwayar masara ɗaya ko ɗigon ruwa ɗaya, sai ka gama cinyewa ka shanye. Annabi ke cewa: "Fattaqullaha wa ajmilu fi talabi", ku yi takawa, ku kyautata neman arzikinku. "Wala yahmilannakum istibda'ur rizq", kada ku yadda jinkirin arziki ya sa an tatlubuhu fi ma'asiyatillah, ku nema cikin sabawa Allah. Wallahi tallahi billahi, dukkan wani kwabo ɗaya da mutum zai je nema ta sabon Allah, ko ta riba, ko ta sata, ko ta corruption, wallahi tallahi billahi, in bai yi bai haƙure bi Allah, wannan kuɗin zai zo mata hanyar halal. Wannan hadisi iya cikin Ibnu Majah, hadisi da 2144. Annabi ce kar ku kuskura jinkirin arziki ya sa ku je ku nema ta hanyar sabawa Allah, fa inna ma inda Allahi la yunalu illa bi ta'atihi. Abin da ke wurin Allah ba a samu sai an bi Allah. Bin Allah ne yake ba da arziki, ba sabon Allah ba. Ai mun ga ashabul janna a cikin Suratul Qalam, wanda suka ɗaura niyyar yin rowa, amma Allah ta'ala ya ƙona gonar tasu tare da tasu ce. Wanda yake bayyana mana duk abin da yake rabonka ne da ka je ka nema ta sabon Allah, inda ka haƙura ka bi Allah, zai zo ta hanyar bin Allah. Duk wanda ya je saci kuɗin da ba nasa ba, miliyan 5 ko 10 ko 20, wannan satan a kasuwa ne ko a gidan wani ne ko tara hanya ko a ofis ne ko amana aka bashi, inda ya bi Allah ya haƙura, matuƙar wannan kuɗin da ya ɗauka ne, to wallahi zai zo ta hanyar halal. Babu wani abin da dabarar ka ke baka na haramun na naira ɗaya wanda bin Allah ta'ala ba zai sa ka same shi ba. To idan mutum ya san wannan, me ya kawo tunanin karya azumi Na Ramadana akan kuɗi naira 500,000, 500,000 ɗin banza da wofi. A yanzu kuɗin yanzu ma da ba su da wani albarka, 500,000 me za ta yi ne gaba da yanzu? Menene a cikinta? Dan ƙwallon kafa fa idan ya tafi sayan zai tafi ya kalli Premier League ko ya kalli La Liga, yana sayan tiket ƙwaya ɗaya na shiga fan 300, 400, wani ma fan 500 a wani view da zai zauna. Kana magana naira miliyan 1 kawai ya je ya kalli ana ta gudu ana buga fata a kammala a watse, kuma tim ɗin da yake so ya je a ci su kuma ya dawo da bakin ciki. To me kuɗi a yanzu ne ma naira 500,000 me ce har ta sa maka kokonto? Kai, Allah ta'ala dai gyara halayen mu, wallahu ta'ala alam.